Ka ba shi ikon gyara kurakuransa. Allah ka ba shi ikon yi mana adalci. Kuma ni ba zan taɓa tsine wa shugaba ba. Zan soke shi wallahi in yi ba daidai ba, zan soke shi, amma tsine masa ba zan yi ba. An gane bambanci? In soke abin da yake yi, in ce ba daidai ba ne. Misali, kamar yanzu an ce za a yi haraji, tax reform bill. Wannan tax reform bill ɗaya yake da sata, kai gara ma sata da shi, domin sata sai ka yi sakaci. Wannan tax reform bill ya fi daidai da robbery, fashi da makami ne fi wadahin nahari. Don akwai fashi da makami, akwai fashi da muƙami. Fashi da makami da kuma fashi da muƙami. Ƙasashen da ake biyan tax, malam, kai kanka ka san ka biya, wuta ba ta yankewa, ruwa ba ya yankewa, asibiti ba, komi yana nan. Don haka in aka ce in biya kuɗin tax, ban jin shakka zan biya, saboda ina ganin mai tax. Ba ƙasan nan ba ne aka ce za a cire tallafin man fetur don a daina ciyo bashi. Yanzu ana bin Najeriya bashin da ya fi tiriliyon 150. Lokacin da shugaban ƙasar nan ya zo fa, bashin nan bai wuce tiriliyon 40 da wani abu ba, mu ɗauka ba tiriliyon 50. Amma daga zuwansa an cire tallafin man fetur ɗin, amma wannan bai sa an daina ciyo bashi ba. Wannan ba bala'i ba ne? Bala'i ne. Ba masifa ba ce? Masifa ce. To wai ya kake so mu yi? Kuma a musulunci bai halatta ka ce Allah ya tsine mai. A'a, in dai shugaba ne. Kamar kana tafiya ne a direban jirgin sama, ka ce Allah ya sa direban nan ya kife. Bari ya kife din, sai kai ma ka ji labari. Ba a cewa haka. Muna roƙon Allah, shugaban ƙasa, Allah ka bashi nasara yayi daidai, Allah ka bashi ikon gyara kurakuransa. Mu shine addu'a mu. Idan ba zai gyara ba, Allah ya kauda mana shi, ya kawo mana wanda zai mana adalci. Ba iyakata kenan ba. Mu a musulunci zagin shugabanni bai cikin aikinmu, amma mu faɗi cewa an matse mu. Ah, to a matse mu, kukan ma a hana mu yi. Ba abin da muke magana ba kenan? Cin hanci da me, ba shine abin da muke magana ba? Duk me ya janyo haka? An cire tallafin mai, an ci gaba da ciwo bashi, to me amfaninsa? Kuma yanzu an ce za a ƙaƙaba mana haraji, da an zuba ma kuɗi a account sai ka ji fit, fashi da makami fi wadahin nahar, da rana tsaka, fashi da makami da rana. To kaji kuma wanda yake wannan abun yanzu, don Allah, a shekarun shugaban ƙasa idan ya tara kuɗi, me zai saya? Jirgin sama zai ji daɗinsa? Mota zai siya zai ji daɗinta? Gwamnoni, me za ku saya? Me za ku yi? Kuna ganewa? Shin shugaban ƙasa zuwa zai auri budurwa zai ji daɗinta? Zai iya ma? Abinci zai ci zai ji daɗinsa? Me zai yi? Don haka wannan abubuwan da kuke gani suna faruwa, wallahi jama'a, nas'alullah salamata wal afiya. Allah zai iya canja mana, amma idan mu ma mun canja. Ko ba haka ba? Allah zai iya canja mana, amma idan mun canja. Idan ba mu canja ba, za a ci gaba ne a haka. Eh, haka za a ci gaba. Allah ka ba mu kyakkyawan mafita. Wai mutum yana mamaki idan ya ga bindiga a hannun bandit. Bandit suna da bindiga harbo jirgi. Wai mutum yana mamaki. Ni ba na mamaki, ba na mamakin bindigar da ke hannun bandit. Mamakin da nake yi, ta ina ta shigo? Idan za mu yi tafiya, ko kwanan nan na je Sokoto, a jirgi na tafi kuma na dawo a jirgi, na je Kebbi. Wannan abin da yake tsitsi ɗin nan sai da ya yi me ya aljihun ki ne, aka ce a cire a sa a wata roba, ya zagaya, ni ma in zagayo, sai a haɗe. Wannan abu ne mai kyau, domin wanda ya zo da mugun abu za a gane. To nan dai kaga airport kenan, akwai seaport, akwai kuma mai Ɓangaren land. Tambaya, makamin da ake shigowa da shi a Najeriya, ta ina ya samu hanya ya shigo? Former CG Christopher Musa, wanda a yanzu minista ne na defense, haka ne? Wanda da shi ne former CG, haka ne ko? CG ya riƙe Chief of Defense Staff, sorry, Chief of Defense Staff. Wannan abin nan Christopher Musa yanzu kuma shine minista na tsaro. Ya yi wata magana wanda ba a ɗauke ta da wani kima ba, amma gaskiya ya faɗa. Maganar da ya yi, yake cewa dole we have to secure our borders, we have to secure our borders. Wanda ya faɗi wannan magana, Christopher Musa, a matsayinsa na shugaban askarawan Najeriya, ya ba da shawara cewa in dai ana so a kawo matsalar tsaro, we have to secure our borders, dole sai mun tsare bodojinmu. Shin gaskiya ya faɗa ko ba gaskiya ba ne? An yi ana ma da niyya, ashe kaga da gangan ake yi, ba daidai ba ne. A matsayinsa na wanda yake soja, a sojan ma ya kai matsayin general, idan ya ba da shawara ya kamata a saurare shi domin iliminsa ne. Kuma Bahaushe yana cewa kowa da wurinsa, mai dogon baki ya sha ruwan tulu. Ya ce kowa da mai da wurinsa. Bahaushe ya ce dillalin wada shi ya san kuɗin jariri. Eh, ko ba haka ba? Bai yiwuwa general na soja kuma shugaban sojojin Najeriya ya ce ba za a iya samun tsaro ba sai mun tsare bodojinmu, a ɗauki maganar shi da wasa, ba daidai ba ne. Muna ganewa? Bai yiwuwa muna da customs, muna da immigration, muna da police, muna da DSS, muna da sauran jami'an tsaro, amma makami yana shigowa ƙasarmu. Bahaushe ya ce ruwa baya tsami banza. Idan da za a tsananta bincike, da za a tsananta bincike, idan an kama mutum da makami, ba wai shi a hukunta shi ba, a'a, ina ya samu? Shi ma wanda ya nuna wani, a binciki wancan, shi ma ina ya samu? Ƙarshe za ka samu wani aka ba cin hanci ya buɗe ƙofa aka shigo da mai da makami. In yanzu ka je Legas za ka gani akwai kayan da ba a bincika su. In ka ji ana binciken kayanka, baka kai ba ne. Abin da ya dace a ƙasar nan ba a yi. Ya kamata a samu gyara akan abin da ake ce ma administrative and financial corruption, ko ba haka ba? Bai kamata a samu wani compromise ko selective when it comes to dealing with the enemies of our country, with the enemies of the land. No compromise, no selective. Idan aka ce ana yaƙi, ana fighting against corruption, faɗa da cin hanci da rashawa, bai kamata a samu zaɓe ba. A yau duk charges da ake da shi a kanka, duk charges da ake maka a matsayin kayi sata, idan kai tsalle ka koma APC ka tsira. Wato bi ma'ana jam'iyyar APC ita ce matattarar barayi, ko ba haka ba? Mutum ya yi sata, ana bincikensa, idan ya koma APC sai a daina bincikensa. Akwai gaskiya a nan wurin? Akwai daidai? Ba daidai ba ne. Mu a wurinmu 'yan ƙasa, jam'iyyar APC da PDP da NNPP da kowace ɗaya suke. Wanda yake jam'iyyar, wani ci gaba ya kawo al'ummarsa? Shi ne abin da ya dame mu. Amma an wayi gari jam'iyya ta zama mafaka, ka shiga ka zauna lafiya, ka ƙi shiga a turo maka 'yan bincike. A lokacin da mai aikin kaki ya ba da dama litahribil aslihati ilal mujrimin, aka shigo da makamai aka kawo wa criminals.
Ko irhabiyin, ana ganewa, wal irhabiyin, da 'yan ta'adda, a ada'ud daula, the enemies of the land, maƙiyan ƙasar, ko ba haka ba? Abinda ake ce ma wato 'yan ta'adda, terrorist, terrorist, 'yan ta'adda, a ce 'yan ta'adda suna da makami, suna da bullet ya fi na soja yawa, wannan matsala ce, ba daidai ba ne. To kaji, wa tahribul mukhaddarat, da yin fasa ƙauri na ƙwaya, fasa ƙauri na ne na ƙwaya. Wannan apart from substandard drugs, a nan Najeriya ana producing substandard drugs, magani mara kyau a Najeriya. Ƙiri-ƙiri gwamnati ta sa ido, ana producing magani mara kyau, ana saida wa 'yan ƙasa suna sha, substandard na kayan aiki, wayar wuta mara kyau, abu kaza mara kyau. To an wayi gari in aka ce kai ma'aikaci ne, gwamnati ta baka kaki, tana biyan ka albashi, kana tsara boda, bai kamata a haɗa kai da kai a shigo da makami ba. Kuna ganewa? Idan ba a shigo da makamin ba, za a kashe wani? Sai ƙwaya, idan ba a samu inda ake sai da ƙwaya ba, wani zai sha? Me yasa idan aka kama yara masu shan ƙwaya aka kai su asibitin mahaukata, wasu suke warkewa? Saboda ƙwayar da suke sha an raba su da me? Da ita. Ashe wajibin ƙasa ne ta hana shigo da ƙwaya. Saudiya, Allah ya saka musu da alkhairi. Saudiya idan suka kama ka da ƙwaya, kwananka ya ƙare. A ƙarƙashin inna ma jaza'ul ladina yuharibuna Allah wa rasulahu wa yas'auna fil ardi fasadan an yuqtalu aw yusallabu aw tuqata aydihim wa arjuluhum min khilafin aw yunfaw min al ardi dhalika lahum khizyun fid dunya. Haka suke yi a Najeriya. A wasu lokutan masu sai da ƙwayan ne ma shugabannin. A shine karatun mana, ba tsoron Allah. Eh, gaskiya ba ta da daɗi, to amma sunanta gaskiya. Don haka wa taribul mukaddaratil mudammira, da shigo da ƙwaya al mudammirati li uqulil bashariya, wanda ke dagargaza hankulan ɗan adam. Nahika an ta'ribi ma huwa qanuniyun abara wasa'il ghayr al qanuniyya. Wannan fa ba wai ina maka magana akan fasa ƙauri, ai an san fasa ƙauri, shigo da abin da yake is lawful, amma an shigo da shi a unlawful abin nan hanya, ban sanya zan sa shi ba. Wato abu ne da ya halatta a kawo shi ƙasar, kamar riguna, kamar takalma, amma in za ka shigo da shi ƙasar sai ka shigo da shi ta ɓarauniya hanya, kamar shigo da mota ta ɓarauniya hanya, kamar shigo da wani kaya ta ɓarauniya hanya. Wannan ba daidai ba ne. Babu ƙasar da za ta bari ana shigo da kaya ta ɓarauniya hanya ƙasar ta ci gaba, babu ita. Jama'a muna ganewa? Bai yiwuwa. An samu hadisi, to ko ban kai ba, sai faɗin Allah ta'ala wa ma asabakum min musibatin, haka ne, fa bima kasabat aydikum. Allah ya gama magana, yace duk abin da ya same ku na masifa, hannayenku suka janyo. Duk masifar da ta same ku, ku kuka janyo wa kanku. Yanzu don Allah, duk abin da yake samun mu, duka abin da yake samun mu ne za a ce Allah ne ya dora mana? Eh, mu muke jefa juna cikin fitina, mu muke jefa juna cikin masifa, ko ba haka ba? Haka muke yi. To kaji, yanzu saboda Allah, ƙasan nan ana yin ruwan sha mara kyau ko ba a yi? Eh, Ruwan sha, ittifaƙanin malaman ilimi, likitoci, babu abin da ya fi jefa mutum cikin haɗari yanzu yanzu irin shan gurɓataccen mai ruwa. Idan ana yin ruwa mara kyau, idan NAFDAC suka zo, to fa cin hanci kawai za a ba su yi gaba. Haka ne ko ba haka ba? NAFDAC sun bari ana yin ruwa mara kyau, ana yin lemun kwalba mara kyau, ko ba a yi? Eh, ana yi ko? Idan NAFDAC suka zo, maimakon a hukunta mai yi, ya ake karewa? Ana ba shi wani abu ne a wuce wurin. Wai fa hukuma ce aka kafa, hukuma wanda ake biyan su albashi don su kare rayukan jama'a, don kare rayuka ne. Eh, gwamnati ta ba su ₦100, mai laifi ya ba su ₦100, su haɗa 200. Wai kuma wanda yake wannan, wai da shi ake zagin shugaba. To kai ba mutumin banza ba ne? Fi sabilillahi, mu ga kanmu gaskiya. Kai baka san mutumin banza ba? Dan NAFDAC ya yi cuta, an ba mu ruwa mara kyau, lemu mara kyau, abinci mara kyau, kaza mara kyau, kaza mara kyau. Dan NAFDAC bai tsoma ma fitina ba? Ko ba haka ba? Custom ya buɗe ƙofa an shigo da makami. Ɗan sanda ya yi hanya an saki mai laifi. Alƙali ya karɓi cin hanci ya saki mai laifi. Gwamnati ta bari ana yin kayan mota mara kyau, mutane na yin haɗari. A ƙasan nan fa ake yin taya mara kyau, tayan mota da za ta ɗauki jama'a amma mara kyau. Eh, a yau a Najeriya, kurtun soja, soja kurtu wanda aka kai shi kudu yana gadin inda ake zuƙo man fetur, sai ka ga ya zo yana gine-ginen gidajen sama, ba mai tambaye shi inda yake samun kuɗi. Soja kurtu, albashinsa ta 100,000 ko 200, amma ga shi yana gina gidajen sama, ba mai tambaye shi ina ya samu kuɗi a Najeriya. Man da ake ɗauka na Najeriya ta muguwa hanya ya fi wanda ake tacewa yawa. Ina ji ba ku fahimce ni ba. Man Najeriya wanda ake sacewa, kuma satar da ake yi ba wai sata ba ce ɓoyayya, a'a, za a ɗauki ganga miliyan kaza, mai ofis kaza, gwamna ya sani, misali, misali nake yi, alhajili kuke cewa ko kwamishina kaza ya sani, wane kaza ya sani, wane kaza ya sani. A cikin ganga miliyan kaza da aka sata, akwai Turawa kaza za a ba su man su tafi da shi ta kan teku. Wane yana da kuɗin ganga kaza, wane yana da kuɗin ganga kaza. Ana ganewa? Haka abu yake tafiya iyakata. So don haka, ko da mutum ya je yana gadi a boda, yana aikin shi tsakani ga Allah, ko an kashe shi bai yi asara ba. A nan za ka yaba wa ƙasar Nijar, ƙasar Nijar, maƙwabtanmu Nijar. Duk inda ka zo Nijar, in dai ka taɓa shiga Nijar, yana da wahala ka je Nijar kai musu rawar kai. Sun saba da doka, su suna cewa iko. Duk inda ka je, idan ba ka da wata takarda, a iya sani na da ƙasar Nijar, in ba ka da wata takarda da ta cancantar da kai ka wuce, sai dai ka koma. Ba alfarma, ba cin hanci. Ni ina faɗin wannan ne a babi na adalci. Nijar sun fi mu kan gado. Da Nijar suna da arziki irin na Najeriya 1 bisa 10, da yanzu sun zama kamar Turai. Nijar da suna da arzikin ƙasa 1 bisa 10 kadai na Najeriya, da yanzu sun zama kamar Turai. Amma mu Najeriya ba kan gado, ba tsari. Ɗan sanda cin hanci da rashawa, a yi fashi da makami ma a ga har ɗan sanda a ciki, ko kuma 'yan sanda ke ba da bindigoginsu a je fashi da makami. Ba haka ba ne? A kama 'yan sanda sun ba da bindigogi an je fashi da makami. Wani lokaci a kama sojoji, In baka aikin ka bari mana. Cin hanci da rashawa ya kashe ƙasarmu Najeriya. To kaji, inda rashawa qad fashat tahta gita'in wa musammayatin mukhtalifa. Rashawa ta yaɗu ƙarƙashin wata inuwa, ƙarƙashin wani cover, gita, wani cover, wa musammayatin mukhtalifa, ana sanya wa rashawa suna daban-daban. Ba mai cewa ga bribe, kuɗin da ake cewa falala, na goro, na ruwa. Ɗan sanda baya jin kunyar Allah, zai ce maka, "Alhaji, baka riko mana ruwa ba?" Yana nufin ka bashi kuɗi. Mutumin banza ne, ɗan sanda ne amma mutumin banza, wawa kuma sakarai mara kishin ƙasa. Daga lokacin da kana ɗan sanda ka ce a baka kuɗi, baka ƙara yin mutunci. Daga lokacin da kana soja ka ce a baka kuɗi, mutuncinka ya zube, mutunci ya zube, ka zama banza. A nan ƙasar ne fa soja yake harbe direban tirela saboda 500. Nawa aka yi kuma ba ɗau mataki ba? Direban tirela, duk checkpoint na soja sai ya ba da kuɗi, duk checkpoint na police sai ya ba da kuɗi. Ya yi ya gaji, ya bayar, ya bayar, ya bayar. Wai saboda ƙarya sai IG na police, IG wai sai ya ce in ka samu mai cin hanci wai kai reporting ɗin shi. Wallahi IG ƙarya kake yi, baka so ka kama bane, ƙarya kake wallahi. Ko ba ƙarya ba makaryacin bane? Ba cewa suke bail is free ba? Ban taɓa ganin inda aka bail free ba, amma ya suke rubutawa? Bail is me? Is free. Ba lauya ba, ko ƙiƙam ka kawo sai ka ba da kuɗi. Eh, zai faɗa ma nawa za ka bashi. It's not free, bail is not free. Jama'a, muna ganewa? Don haka wallahi lazim, ƙasan nan ba mu niyyar gyaranta ba. Ƙasar Najeriya ba mu niyyar gyaranta ba. Yanzu ka ga Nijar ko ba soja ke mulki ba? Da wannan sojan General Abdulrahman Tchiani, sojan da yake mulki a Nijar yanzu, Brigadier General Abdulrahman Tchiani, Allah ya ƙara masa albarka, da wannan sojan zai yi mulkin ƙasar Nijar yadda yake son ƙasar, yake da kyakkyawan manufa akan ƙasar Nijar, da wannan sojan zai mulkin Nijar na shekara 10, Nijar sai ta wa Najeriya fintinkau a komi. Yawa, mu ba ruwanmu da rigar da ka saka, ba rigar soja ba ko kaki, idan wuta ka yafo, in dai kana abin da ya dace, to muna tare da kai. Iyakata kenan. Don haka shugaban ƙasar Nijar na mulkin soja babu abin da yake gabansa sai ƙasarsa. Ya ga dama yana kan hanyar tafiya, in ya ga yara ya tsaya a mota ya ce a ɗauke su. Yana son 'yan ƙasarsa. Mu fa a Najeriya kwanan nan gwamna, ɗaya daga cikin gwamnoni a Najeriya, ya sai mota ta shiga miliyan 600, haka ake faɗa, naira miliyan 600. Ko ba komi wannan hauka ne, ko da ba laifi wannan hauka ne. Naira miliyan 600, a ware miliyan 500, ba zai gina ɗan ƙaramin asibitin haihuwar mata ba? Naira miliyan 500 ba zai gina ɗan ƙaramin iyada ba, ɗan clinic mata su riƙa haihuwa? Amma mutum ɗaya ya ware ya sai mota miliyan 600, kuma za a riƙa maintenance. Ko ba haka ba? Wani wai me yasa ake yabawa shugaban ƙasar Nijar? Na ce saboda mutumin kirki ne. Yauwa, ni ban san shi ba, amma idan Allah ya kai ni Nijar ai zan san shi. Ina ganin shi a talabishin, ina ganin sa yana taimakon 'yan ƙasarsa. Shugaban ƙasar Nijar, General Abdulrahman Tchiani, Allah ya masa albarka, Allah ya ƙara masa son ƙasarsa, Allah ya ƙara masa kishin ƙasarsa, Allah ya ƙara masa kishin al'ummarsa. Mu abin da muke nema shugaba ne son al'ummarsa. Annabi bai yi bayani game da shugaba ba? Ya ce khairu abin umara'ikum, shugabanninku wanda Allah yake so, alladhina tuhibbunahum wa yuhibbunakum, Waɗanda kuke ƙaunarsu suna ƙaunarku. Wa tad'una lahum wa yad'una lakum. Kuna musu addu'a da fata alheri, suna muku addu'a da fata alheri. Wa sharru umara'ikum, mafi sharrin shugabanninku waɗanda kuke allazina tubghidunahum, wanda kuke kin su suna kin ku, kuna tsine musu suna tsine muku. Don Allah, shugabanni a Najeriya, son su muke ko kin su muke? Tsakani ga Allah, shugabanni da ake so a Najeriya ɗaya ɗaya ne, ba su da yawa. Allah ka gyara zuciyarmu.